Idan ka kasance kana buƙatar ci gaba a rayuwa ko girmama ko ɗaukaka ko wani abu mai mahimmanci ka same shi a rayuwarka, idan kana aikata abubuwa uku, imaninka zai ƙaru. Abu na farko shine tilawar Alƙur'ani. Abu na biyu shine ƙiyamun laili. Abu na uku shine azkar. Za ka fuskanci matsala a tsarinka idan ka mutu da abubuwa guda uku. Abu na farko shine haƙƙin wani. Abu na biyu shine ɗabi'ar annamimanci. Abu na uku shine hasada. Abubuwa kuma guda uku suna kau da fushin Allah a kan bawansa. Abu na farko shine istingifari, sai abu na biyu shine tausayawa waninka. Abu na uku shine sadaka. Idan Allah ya baka abu uku, to ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko lafiya, abu na biyu wadata, abu na uku basira. Kada ka yarda ka auri mace mai ɗabi'a guda uku: mai yawan fushi, mara sirri da kuma mara tsafta, ma'ana ƙazamiya. Ka yi ƙoƙari ka gina rayuwarka akan abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, san Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, gaskiya da riƙon amana. Abu na uku, haƙuri da jarabawa a rayuwarka. Abubuwa guda uku ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka da aikata su. Abu na farko, yanke zumunta. Abu na biyu, zagin sahabbai. Abu na uku, mutuwa da haƙƙin wani. Mutane guda uku kada ka saurari maganarsu. Na ɗaya, maƙaryaci. Na biyu, magulmaci. Na uku, malami mai kwaɗayi da son zuciya. Sai kuma mutum na uku, kada ka yarda da su su kusantar da kai: munafiki, mazinaci da kuma mara kunya. Abu guda uku kuma ba a son jinkirta su idan lokaci ya zo musu. Na farko, sallah. Na biyu kuma aure. Na uku shine jana'iza. Abubuwa uku riƙo da su yana samar da rabo a lahira. Na ɗaya shine ƙoƙarin ibada. Na biyu, kula da nafila. Na uku, amfani da halal a rayuwa. Abubuwa uku suna hana mutum tanadin lahira. Na ɗaya, dogon buri. Na uku, rashin karanta Alƙur'ani mai girma. Na uku, nisantar sauraron wa'azi. Mutane uku suna samun taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya, mutum da yake neman aure don ya kare mutuncin kansa. Na biyu, mutumin da ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Na uku, bawa wanda aka ɗora masa fansar kansa. Abubuwa uku na sa zuciya ta gurɓace. Na ɗaya, rashin yarda da ƙaddara. Na biyu, aibata bayan Allah na ƙwarai. Na uku, wulaƙanta iyaye. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin shaiɗan, ka shiryar da mu kan hanya madaidaiciya. Amin. Mata 10 wanda Allah ya tsine musu. Mace ta ɗaya ita ce mata masu tsaga fuskokinsu. Na biyu, mata masu aske gashin gira. Na uku, mata masu kankara haƙori ko wushirya. Na huɗu, mai ƙarin gashi da wanda ake ƙara mata gashin. Matar da mijinta ya yi fushi da ita. Na biyu, mata masu shigar maza. Sai mata masu yawan ziyartar kaburbura makabarta. Mata masu kururuwa akan mamaci. Sai mata masu auren kashe wuta. Da kuma mata masu bayyana tsaraici. Kada ku manta, tsinuwa ita ce nisanta daga rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron mata, ku yi sadaka kuma ku yawaita neman gafara, wato istingifari, domin lallai ni na gan ku mafiya yawanku ‘yan wuta ne. Allah ya kare mu ya kuma kiyaye mu da aikata irin waɗannan munanan laifuffuka. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi ƙoƙarin danna abubuwa guda uku: fushi, sha'awa da kuma maganganunku. Ku himmatu don yin abubuwa guda biyu: ayyukan alkhairi, abokai nagari. Ku ci moriyar abubuwa guda biyu: lokaci da kuma ƙarfi. Ku nemi abubuwa guda uku: gafaran Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ilimi da hikima. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyayewa, ka ba mu agaji. Ba a gajiya da aikin alkhairi. Ka daure, ka yi ƙoƙari. Idan Allah ya sa kun ji daɗin wannan nasihar ko faɗakarwa, ku ringa danna liking, sannan ku danna subscribe. Da nan yadda ake magance tsakuwar ƙoda. Albasa da tafarnuwa dukkansu suna ƙunshe da wani nau'i na sinadarin da ke hana taruwar tsakuwa a cikin ƙodar ɗan adam. Hakanan wanda ke fama da matsalar tsakuwar ƙoda ya yawaita cin ɗanyen albasa ko tafarnuwa tare da zuma, kuma ya yawaita shan ruwan kustul, wato hindi. Cokali ɗaya na kustul hindi za a tafasa shi a cikin ruwa kofi ɗaya. Insha Allahu tsakuwar za ta narke kuma ya samu lafiya da yardan Allah. Ana samun irin waɗannan abubuwa ta wasu ɓangarori daban-daban, kuma muna kawo labarai da kuma magunguna irin waɗannan da yadda za a magance wasu abubuwa a cikin wannan shafi na Babban Masarauta. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za ku ci gaba da samun abubuwa irin waɗannan domin warkewan wasu matsalolinku da kuma wasu sababbi wannan ba ku san da su ba. Don haka mai sauraro, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu zai same ku a cikin wayoyinku kamar yadda a saba yau da kullum. Domin kuwa yau da gobe ya fi wasan yaro. Don mu tabbatar da kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku, sai ku danna liking, sannan ku danna subscribe.